Masu sauraro, duniya a yanzu na gab da fuskantar ɗaya daga cikin mafiya girman sauye-sauyen tsaro a tarihi. A gefe guda, yaƙin ruwa na dab da ɓarkewa a mashigin ruwan Hormuz, yayin da dakarun ruwan sojin Amurka ke amfani da ƙarfin soji wajen killace ruwan Iran. A ɗaya ɓangaren kuma, Iran da Oman na ƙoƙarin ƙulla wata sabuwar yarjejeniya da za ta sake zana taswirar tattalin arzikin man fetur na duniya. Amma ba a nan kaɗai abin ya tsaya ba. Dagulewar al'amuran ta tsallaka gabashin Turai, inda kamfanin sojin Ukraine ke ƙoƙarin yi wa Tehran barazana da sabon makamin su mai linzami na Flamingo mai cin nisan kilomita 3,000. Makamin da zai iya kaiwa har zuwa tsakiyar zuciyar ƙasar Iran. Sai dai kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke manhajar nan ta Subdata app, wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sayan katin waya, airtime, TV subscription da ma cire katin ku na ɗan ƙasa, wato NIN slip, da duba BVN. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app, ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bar mu koma cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, wani gagarumin sauyi na ƙoƙarin sauya fasalin ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa waɗanda suka fi kowanne muhimmanci a fagen siyasar duniya nan ba da jimawa ba. Rahotanni na nuna cewa ƙasashen Iran da Oman suna gab da cimma wata kyakkyawar yarjejeniya kan mashigin ruwan Hormuz. Matakin da zai iya sauya yadda jiragen ruwa ke wucewa ta wannan matsatsiyar hanya, gami da sauya fasalin wanda ke da iko kan ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar makamashi na duniya. A cewar wani rahoto da jaridar The New York Times ta rawaito, tattaunawar ta kai matakin ƙarshe yayin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin samar da sabon tsarin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan na Hormuz. Tsarin da aka shirya shi musamman don dawo da hada-hadar kasuwanci a teku, yayin da kuma kowace ƙasa ke ƙoƙarin magance matsalolinta na tsaro a wurin. Wanda masu sauraro, wannan tsari da ake magana a kai zai buƙaci jiragen ruwan da suke shiga tekun Fasha su bi sabuwar hanyar da ke kusa da gaɓar ruwan Iran, yayin da jiragen da ke fitowa kuma daga tekun za su bi ta hanyar kusa da Oman. Jami'an ƙasar Iran sun bayyana cewa jiragen ruwan kasuwanci za su riƙa biyan kuɗaɗen sabis na wucewa ta wannan hanya, inda gwamnatocin Tehran da Muscat za su riƙa raba kuɗin daidai wa daida. Wanda masana ke cewa muddin aka aiwatar da wannan tsari, to fa zai zama ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye a tarihin zirga-zirgar ruwa a mashigin ruwan Hormuz tsawon shekaru da dama. Sai dai masu sauraro, yayin da jami'an Iran ke kwatanta wannan sabon tsari a matsayin mataki na mutunta 'yancin ƙasashen guda biyu, wato Iran da kuma Oman, rahotanni na nuna cewa jami'an Amurka sun musanta wannan ikirarin. Bisa ga rahotanni, gwamnatin Washington na nan kan bakarta na cewa babu wata sabuwar hanyar wucin gadi da za ta buƙaci izinin Iran ko kuma a ce an saka kuɗin tilas domin wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz, wanda wannan ya nuna irin gagarumin saɓanin fahimta da ke akwai kan yadda sabon tsarin zai aiki a aikace idan aka tabbatar da shi. Sai dai masu sauraro, duk da cewa tattaunawar na nuna alamun an isa matakin ƙarshe, har yanzu akwai wasu muhimman batutuwa da ba a warware su ba, yayin da ɓangarorin ke ci gaba da kawo hujjoji masu karo da juna, ganin cewa mashigin ruwan Hormuz ne kan gaba wajen samar da makamashin duniya, wanda sakamakon wannan tattaunawa zai iya yin tasiri mai nisa wanda zai wuce yankin Gabas Tsakiya. Ku ɗan saurari wannan. Captain, ana buƙatar ku sauya akalar jiragen ku zuwa 190 digiri. Idan ba ku yi umarni ba, za mu yi amfani da ƙarfin tuwo domin tilasta muku. Wannan jirgin yaƙi na 45 ne ke magana. Za mu sanya ido kan yadda kuke bin wannan umarni a yanzu. Jirgin yaƙi na 45 na sauraron ku a tashar sadarwa ta 16. Koma baya ko kuma mu tsaida ku da ƙarfi. Masu sauraro, wannan muryar jiragen yaƙin Amurka ne da ke ci gaba da bayar da kakkausan gargaɗi ga jiragen ruwa na kasuwanci a daidai lokacin da Washington ke ƙara tsaurara matakan ƙawanya da killace ruwan ƙasar Iran. Wanda masu sauraro, wannan faifan sauti rundunar sojojin Amurka ta tsakiya ta wallafa shi ne a jiya 3 ga watan August, wanda yake nuna yadda sojojin Amurka suka yi wa wani jirgin kasuwanci gargaɗi da ya bi umarninsu ko kuma su tsai da shi nan take. Sannan a gefe guda, a cewar wani rubutu da suka wallafa a shafinsu na X, zuwa ranar 3 ga watan August, dakarun Amurka sun tilasta wa jiragen kasuwanci guda 44 sauya akalarsu, sun kuma hau wasu guda biyun a matsayin wani ɓangare na wannan gagarumin aiki da ke gudana. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce manufar wannan killacewar shine don a datse kasuwancin teku da kuma fitar da ɗanyen man ƙasar Iran, yayin da za a bar jiragen da ba su da wata hulɗar kasuwanci da Tehran su ci gaba da gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wanda masu sauraro, wannan mataki da Amurka ke ɗauka a yanzu ya zarce yadda ake aiwatar da takunkumi na yau da kullum. Amurka na amfani da jirage marasa matuka masu ɗauke da muggan makamai don tantance jiragen kasuwancin da ya kamata su tunkari tashoshin jiragen ruwan Iran. Sannan a cewar Washington, tana aiwatar da wannan takunkumin ne ta hanyar amfani da ƙarfin soji kai tsaye a cikin tekun. Sai dai a nata ɓangaren kuma Tehran na kallon wannan ƙawanya a matsayin wani aiki na tsana da wuce gona da iri. Kuma ta mayar da martani ta hanyar kafa nata takunkumin a mashigin ruwan Hormuz. Ku ɗan saurari wannan. Idan kuka kalli ƙasashen da ke gaɓar teku, mu da Oman muna da alhakin haɗa kai don ganin cewa mun tabbatar da tsaron jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigin ruwan Hormuz tare da fitar da takamaiman tsari. Babban burin wannan tattaunawa, kamar yadda na ambata tun a wancan lokacin fahimtar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da aka fara a ranar 18 ga watan Yuni, ita ce mu cimma matsaya da duka ɓangarori biyun za su amince da ita tare da kare muradunmu. Saboda maganar gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa mashigin ruwan Hormuz ya koma yadda yake a baya kafin ranar 18 ga watan Fabrairu ba. Mun fuskanci yanayi mai wahala matuƙa a wannan yaki. Saboda haka dole ne mu tabbatar da cewa wasu azzaluman ƙasashe ba su yi amfani da wannan mashigin ruwa na Hormuz ba ta hanyar da bata dace ba wajen cutar da mu. Abin da muke buƙata shine mu tsara wata hanya wacce za ta mutunta 'yanci da kuma ikon ƙasar Iran baki ɗaya. Yanzu kuma bari mu duba batun Iran da kuma ƙasar Ukraine. Masu sauraro, tsawon shekaru da dama ana samun saɓani mai zafi tsakanin Ukraine da kuma Iran. Gwamnatin Kiev tana zargin Tehran da taimakawa wajen baiwa Rasha makamai, ita kuma Iran kamar yadda aka saba tana musanta hakan. Amma a wannan mako, wannan rashin jituwa ya ɗauki wani sabon salo na daban. Wani kamfanin ƙera makamai na ƙasar Ukraine ya yi ikirarin cewa sabon makami mai linzami zai iya isa har ƙasar Iran, wanda sunan wannan sabon makamin shine Flamingo. Wani kamfanin Ukraine da ake kira da Firepoint shine ke ƙera shi a yanzu haka. Kamfanin ya yi ikirarin cewa wannan makami zai iya tafiyar da ta kai kilomita 3,000 babu tsayawa. A wani rubutu da aka wallafa wanda ya jawo cece-kuce sosai, sannan 'yan sa'o'i kaɗan a goge shi, ya haifar da wasu tambayoyi wanda babu wani mutum a Kiev ko kuma Tehran da ke son furta su. Shin Ukraine tana yi wa Iran zamba ne cewa ita ce ƙasarta ta gaba da za ta kai wa hari? Masu sauraro, wannan rubutu ya fito ne daga Denis Teleman, shugaban kamfanin Firepoint, wanda shine kamfanin da ke kera makaman tsaro na ƙasar Ukraine da kuma makamai masu linzami da ma Flamingo na yanzu. Ya ce makamin yana ɗauke da rumbun ajiyar bama-bamai da ke da nauyin kilogiram 1,150, kuma yana da ƙarfin da zai iya ruguza tsagaggen bulon siminti da ƙarfe, wato reinforced concrete. Kamfanin ya kuma bayyana cewa kuɗin ƙera makami guda ɗaya daga cikin wannan makamin bai gaza wa aƙalla dala 600,000 ba. Misali, don yin kwatance, farashin makami mai linzami ƙirar Tomahawk na Amurka ya kai wajen dala miliyan 3.5. A watan Yuni, Ukraine ta yi amfani da shi wajen kai hari kan kamfanonin ƙera sassan kayayyakin aikin soja na ƙasar Rasha. Rahotanni sun nuna cewa makamin yana tafiyar da ya kai kilomita 1,800 ne a sararin samaniya ta hanya mai rikitarwa kafin ya bugi inda ya nufa. Amma tambaya shine, me yasa kwatsam Iran ta shigo cikin wannan labarin? Masu sauraro, hulɗa tsakanin gwamnatin Kiev da Tehran ta shafe shekaru da dama tana ci gaba da taɓarɓarewa. Ukraine na zargin Iran da baiwa Rasha jirage marasa matuka, wato drones, ƙirar Shahed da sauran kayayyakin aikin soja tun a shekarar 2022. Iran kuma ta sha musanta wannan zargin gaba ɗayansa, tana kiran shi da ikirarin ƙarya. Kuma yanzu masu sauraro, ko da a ce wannan makami na Flamingo zai iya isa ƙasar Iran ko a'a, hakan bai tabbata ba tukunna. Wannan wani saƙo ne da ya fito fili baro-baro zuwa ga Iran, wanda daga baya a goge shi. Kuma ya bar wata babbar tambaya guda ɗaya a wannan yanki da tuni yake cikin rikici. Shin wannan lamari zai tsaya a matsayin cacar baki kawai, ko kuwa rikicin na Ukraine zai shiga wani mataki mai cike da gagarumin hatsari fiye da kima? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.